Raba teloli ga wasu waɗanda kila dama teloli ne ko kuma suna tela amma ba su da tela ɗin. Wannan hukuma za ta tallafa musu a yau insha Allah. Kafin mu ci gaba, da izinin mai girma shugaban hukumar zakka, a buɗe wannan taro da addu'a. Sarki ba? Sarki ya yi addu'a.
Kawai salati ga Annabi Muhammad. Ubangiji Allah madaukakin sarki wanda an mabuwaye, Allah muna roƙonka a waɗannan shugabanni da shugaban zartarwa Alhaji Habibu a Shehu Balarabe Dawuya da shugaban wannan hukuma Ahmad Umar Kanoma, muna roƙon Allah ya masu jagoranci bisa ga wannan tafiya. A duk abin da annan alhairi Allah ka ba su ikon yi, abin da annan kuskure muna musu addu'a Allah ya kare su gare. Allah Ubangiji, wannan a hukuma da ta tallafa, Ubangiji mabuwayin sarki wanda an maɗaukaki, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan hukuma, Allah ya ƙara sa mata albarka. Muna roƙon Allah mabuwayi, Allah ka sa wannan wuri, bagiran wannan wuri ya zama duk wata masu na ƙasa za a kira su a ce ga abin da za ku je ku ci kamin wani wata ya ƙare. Allah ya kai wa hukuma ga haka. Ubangiji mabuwayi maɗaukaki, Allah ka sa a gama da duniya lafiya. A wanda Allah ya ba jagoranci a cikin wannan wuri, muna yi masa addu'a, Allah ka sa ku je da ta jahi zuwa aljanna. Allah muna roƙon, domin duk wanda Allah ya ba mulki yana son mulkin ya kai shi aljanna. Allah ya kare mu daga wancan wuri mu. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Allah ka sa ƙarshen mu ya kyau. Ya barka. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatin tunjina biha min jami'i ahwal wal afati wa taqlilna biha jami'il hajati wa tudayyuna biha min jami'i sayyi'ati wa tarfa'na biha ala darajati wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tama wa ala alihi sayyidina Muhammad allazi tanhalu bihi al-aqad wa tanfarij bihi al-qulub wa tuqla bihi al-hawa'ij wa tulal bihi ar-raga'ib wa husnul hawatim wa yastaqi al-gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabi fi kulli nafsin wa nafsin bi adadin kulli ma'lumin lak. Allah, abin da mun ka roƙa Allah ka yarda da shi, wanda ma mu roƙa ba muna da buƙata Allah ka ba mu. Allah, waɗanda an kai garkuwa da su, Allah muna roƙonka Allah ka yi masu mahita. Allah, ba su da wani gata, ka zama gata gare su Allah. Allah ka yi masu mahita. Allah ka isan masu, ka dawo da su ga 'yan uwansu. Su waɗanda ka yin wannan bala'i da suka yi a cikin jihar nan da Najeriya baki dai, Allah in suna da rawar shirya Allah ka shirya su, in ko ba su da rabo Allah ka yi mana maganin su, ka raba mu da bala'in su. Allah ka turmuje hancin su ga ƙasa, mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa arham Muhammad kama sallaita ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا رب العالمين.
Mun gode sarki, Allah ya saka da alheri kuma Allah ya karɓa. A gurguje zan gayyato mai girma shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, Sheikh Ahmad Ibn Umar Kano ma ya gabatar da jawabinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum. Uwa tun daga mai girma sakataren zartarwa na wannan hukuma, wakili daga cikin wakilai daga cikin wannan hukuma, da kuma daraktoci da mataimakansu, sauran ma'aikata, 'yan jarida, 'yan uwa mabukata waɗanda muka haɗu a wannan wuri. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan lokaci domin a haɗu gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙa a yi na gabatar da tallafi ga 'yan uwa waɗanda suka zo a wannan gida suka nemi tallafi. Ko shakka babu, wannan dai abin murna ne, abin jin daɗi, ganin cewa an dai ƙaddamar da wannan hukuma, kuma cikin wannan lokaci an ci gaba da gudanar da waɗannan ayyuka. Babban dai abin kiran mu ga al'umma, a sani ana da tsananin buƙatar al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama su kalli wannan gida, gidan da aka tasowa da buƙatoci iri-iri, ɓangaren rashin lafiya, neman abinci, neman abin da ya shafi matsala haya, neman tallafi na karatu, neman abu na ƙaramin jari, neman mai abubuwa dai ga sunan daban-daban, gajiyayyu da mabukata da marayu da iyayen marayu, dattawa da sauran bayan Allah daban-daban suka tasowa kowane lokaci suna zuwa a wannan gida, ana karɓar takardunsu, sannan a nemi abin da za a ci gaba da taimaka musu. To al'ummar musulmi su sani cewa ita zakka ko dama ana karɓa ne daga mawadata a mayar ma mabukata. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karɓi zakka daga masu hali, ku raba ta ga waɗanda ba su da hali. Shi ma waƙafi ana yin shi ne don a inganta rayuwar al'umma gaba ɗai, a kuma inganta al'amuran addini gaba ɗai. Shi yasa aka karɓar waƙafi, da waƙafin da mai shi ya ayyana ya ce ga waƙafi na, ga abin da nika so a yi mani, da waƙafi na hukuma wanda aka karɓa, wanda gwamnati taka bayarwa daga kaso daga aka karɓa daga waɗanda an ka ba kwangiloli, da sauran bayan Allah waɗanda suka zuwa su gabatar da wannan waƙafi, duka ana rarraba shi domin wannan maslahohi da an ka waɗi na al'umma, domin kuma a share ma al'umma Annabi hawaye sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da musulunci ya kaso kamar taimaka ma juna, kamar tabbatar da 'yan uwantaka, al-muslim akhul muslim, kamar share hawaye, man farraja an mu'minin kurba. Duk wanda ya kwaranye ma mumini bakin ciki, Allah zai kwaranye mashi bakin ciki daga cikin bakan cikin ranar alkiyama. Babu abin da Allah ya kaso a ga cewa ana irin waɗannan aiki, a ga ana taimaka ma marayu, ana taimaka ma miskinai. Falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amu fi yawmin zi masgaba. Yanta wuyayi ko kuma a ciyar da mutum cikin yini ma'abuci yunwa, a ta samu abin da an ka taimaka ma mutum. Kuma duk abin da mai arziki da wanda Allah ya hore ma zai ɗauka ya bayar saboda Allah, to rance ne ya ba Allah. Duk wanda ya ba Allah rance, ya ba da rance wurin da aka iya biya, wurin da babu rashi, babu talauci, babu fatara. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Allah yayi kuwa ya kai kira ya kai, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau, fa yudha'ifahu, shi ko Allah ya lullunka wa mutum. Bisa ga wannan muna kira ga 'yan uwa game da waɗannan sadakoki, game da waƙafi, game da harkar zakka, tun daga nan matsayin hukuma har ya zuwa kwamitoci na masarautu, har na zuwa uwayen ƙasa, a tashi tsaye. Zakkan nan in an tara a wurin uban ƙasa, nan ne za a raba ta. In an tara a gunduma, nan gundumar nan za a raba. Ita kuma headquarter ta ƙunshi kowa da kowa, kuma kowa zai iya zuwa daga duk inda ya hito. An ga cewa a ɗan jihar Zamfara zai zo koyaushe. To akwai tsananin buƙatar ya zama cewa akwai abin da za a share ma 'yan uwa hawaye idan sun zo. Muna kira da babban murya a taimaka.
Muna roƙo da yin addu'a ga waɗanda suka taimakawa, Allah saka musu da mafifici alkhairi. Masu ba da zakka ga hukuma da kwamitota da sauran wurare, Allah ya ƙara arzikin su ƙarfi. Masu taimaka da waƙafi da waɗanda aka karɓar waƙafi daga gare su cikin kwangilar da aka ba su, duk muna roƙo ga Allah ya saka musu da alkhairi. Da ita hukuma, musamman gwamnati wanda ta shirya wannan domin a taimaka ma bayan Allah, a rage mata aiki, domin mutanenta ne za a rage ma aiki a taimaka musu, to Allah ya saka da mafificin alkhairi. Allah ya kuranye mana matsanancin halin da muke ciki, ya kawo mana sauƙi, ya rilwanta mana arzikinmu a wannan jiha da jihohinmu. Masu niyyar taimakawa, Allah sauƙaƙa musu. Mu da aka ɗora ma wannan amana, Allah ka ba mu ikon riƙe ta da bayar da ita kamar yadda ya kamata. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mai girma shugaban hukumar zakka da mai girma sakataren zartarwa na wannan hukuma, masu girma daraktoci, yan uwa na mabukata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kawai yadda wannan hukuma ta saba da ba da tallafi na sati-sati, koyewa Allah cikin da ya zama da wannan shiri na tallafi ga mabukata. A wancan sati an ji shiru kawai ba a yi ba, an yi. Wancan sati mun karkata ne kan kwantar da marasa lafiya. Mun samu nasarar a wannan hukuma ƙarƙashin jagoranci waɗannan shugabanni na an samu kwantar da mutum 35 waɗanda yake ai musu aiki kuma an biya, wasu suna kan shan magani, wasu kuma sun warke. A cikin wannan tallafi za a yi akwai biyan kuɗin makaranta, shi da rage za a zuwa makaranta a biya. Su ɗaliban su ƙwara 10 ne, biyu ce, sannan akwai ƙwara guda wadda ke da. Akwai tallafi wanda ya shafi lahiya da kuma wasu taimakekeniya irin na kasuwanci da waɗanda kama da irin haka. Shi ma akwai mutum 29. Sai magani da muka baya kullum, don kowace sahiya tun wannan lokaci babu rana ta Allah wadda ba sai an ba da tallafi na magani ba. Shi ma kawo da wancan lokaci ga kuwa yanzu mun ba mutum 40 magani daban-daban, wanda ya ba mu jimla mutum 113. Idan muka haɗa da jimlar da muka bayar wancan lokaci, wancan lokaci muna da adadi na 417. Kawo yanzu wannan hukuma ƙarƙashin jagorancin wannan shugabanci da Allah ya ba mu, mun samu taimaka mutum 531. Wannan shine adadin abin da muka taimaka kawo yanzu. Kuma koyo ma akwai waɗanda muka baya muka aika a ba su magani wanda yake ba a saka su ciki ba. Da wannan nake kira ga gwamnati da masu ƙarfi da su dibi wannan wuri su taimaka, su taimaka, domin ko da yaushe mabukata suna tuwa kuma ana buƙatar taimako ne. Allah shi saka da alheri. Wannan shugabanni Allah shi musu jagora, kuma Allah ka ba mu ikon musu biyayya, Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Manya-manyan baƙi da suka ziyarci wannan gida da sunan girmamawa da kuma karɓa kiran da aka yi musu, na muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan list da Alhaji Sani ya karanta masu neman buƙatu ne na biyan kuɗin makaranta da matsaloli na rashin lafiya da matsaloli na yau da kullum, da kuma irin sarkin makafi da za su je wajen mitin da suke yi na shekara-shekara wajen neman ma masu buƙatu na musamman mafita ga rayuwarsu. Ya nemi wannan gida da ya taimaka masu akan su yi wannan tafiya yadda suka saba, su je lafiya su dawo lafiya, kuma Allah ya ba da ikon taimakawa. Ina kira ga bayan Allah da za a ba wannan taimako, cikinsu akwai masu neman taimako na yin sana'a, ga teloli nan za mu ba su guda biyu da fatan cewa za su yi amfani da su wajen nema ma kansu abin yi na yau da kullum. Kiran da zan yi shine Wanda aka ba gudunmuwa ya yi amfani da gudunmuwan nan da aka bashi ya yi abin da ya nema, kamar yadda shi da kai ne ya zo ya nemi cewa yana son gudunmuwan nan. Masu biyan bashi su yi ƙoƙari su biya basussukan nan don su samu natsuwa ta yadda za su yi ibada da kuma neman abincinsu na yau da kullum. Masu marayu kuma su yi amfani da abin da aka ba su su ciyar da marayun nan, su sani cewa yadda Allah ya hore aka ba su yanzu, kuma nan gaba ma zai ƙara horewa, ko ta hannunmu ko ta wani hannu, a albarkacin tsoron Allah da suka yi suka ciyar da marayun nan. Mu dai fatanmu shine an zo nema gare mu kuma mun bayar, kamar yadda muna roƙo ga masu bayarwa nan su ci gaba da bayarwa, ga dai sun ga in sun ba mu bayarwa muke yi, ba ajewa muke yi ba. Gwamnati ma muna kira gare ta na sa idon da take yi na cewa ganin mun yi abin da ya kamata, ga yanan muna yi gwargwadon iko. Wakafin da ake bawa ga yadda muke yi da shi, muna ba mutane ne saboda bukatocinsu na yau da kullum. Fatanmu shine Allah ya ƙara mu wannan gida albarka. Mutanen da suke zuwa neman buƙata, kada Allah ya hana mu wannan gida abun ba su. Waɗanda aka ba su kuma, Allah ya dakatar da buƙatar nan, ya hore masu abun yi yau da kullum, ya zama sai dai su ma su ba wasu, ba gobe su dawo don su ma su nema ba. Allah ya mana jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ki je ki ci gaba da gudanar da sana'a, ba wai a je a sayar ba. Ba fa'ida in ana ba mutum abin da zai gina kanshi kamar tela ya ɗauka ya je ya sayar. Insha Allah za a bibiya a gani kina nan kina ci gaba da amfani da ita. Allah sanya albarka, kuma waɗanda suka ba da wannan dukiya Allah saka musu.
Muna a madadin 'yan uwana mata da aka ba wa wannan tallafi, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka ma wannan ma'aikata da alkhairi. Allah Ubangiji kuma mu da aka ba, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yadda aka tallafa mana mun ma mu tallafa ma wasu. Muna godiya sosai.
Kuma mai albarka. Ubangiji mabuwayin sarki, muna godiya da an ka tallafa mana daga abin da mun ka nema, kuma Allah ya sa an ba mu. Muna addu'a duk wanda aka ba wannan abun, Allah ka sa ya amfane shi. Su kuma waɗanda sun kai ƙoƙari dare da rana suna yi don a samu biyan buƙata, Allah ya saka musu da alheri. Allah ka biya su, Allah ka yi masu jagora. Har yau dai muna godiya, mun gode, mun gode, kuma mun gode. Muna fata Allah ya sa a shi shugaban wannan zakka da shi sakataren zartarwa, Allah ya ba su iko, Allah ya sa a kan damo kaya masu yawa masu kuma albarka, wanda mu masu buƙata ta musamman ko kuma na kasassu, muna fata ya zan barace-baracen da aka yi Allah ya raba mu da su. Domin duk wanda kaga yana bara to cikin baƙin ciki ya kanta, saboda ba ta da daɗi. Wanda bai fi ka ba, bai fi ka wani abu ba, amma sai ya gaya ma magana saboda kana bara. Muna fata duk wanda ka bara, ya Allah, ya gafur rahim, ya mujibu da'awati, Allah ka raba mu da bara. Bara ba ta da daɗi, saboda al'amura ne wanda yake in baka da wani abun yi dole ka yi bara. Amma idan ana iya samun irin wannan hukuma mai albarka, to insha Allah za ka ga barace barace sun yi sauƙi. Allah ka sa a gama lafiya, Allah ka biya buƙatocin da aka biɗa ga Allah. Duk abin da ya tsanani Allah ya kawo mana sauƙin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.